Fa yanzu bashin da ake bin Amurka ya ƙara hawa fiye da yadda ba kwa tunani, ya tafi kusan $40 trillion a yanzu haka. Yanzu Amurka tana kashe kuɗi, aƙalla kuɗin da take kashewa don ta dinga biyan kuɗin ruwa don kada bashin ya katutu fiye da al'umma ba za su iya jurewa ba. Tana kashe adadin wannan kuɗin fiye da yadda take kashewa wa military ɗinta da kuma ɓangaren kiwon lafiyarta. Bashin da ake bin Amurka bashi ne wanda zai shafi generation ɗinta masu zuwa, waɗanda shugabanni na yanzu har yanzu sun kasa ma fathoming ɗin ta yaya wani irin bala'i zai haifar wa 'yan ƙasar Amurka masu tasowa na gaba da ake haifa yanzu ko wanda ake haifar su yanzu, yaya za su gudanar da irin wannan gwamnatin tasu, musamman ma yanzu da gwamnatin su take investing akan yaƙe-yaƙe menene. Ba abin da yake ƙara Amurka illa talauci da cizguni da ɓacin rai. Amma wai waɗannan mutanen nan suna cikin irin wannan illan matsalolin na bashi, su ne suke ƙoƙarin za su lalata tattalin arzikin jamhuriyar musulunci, kuma Ubangiji bai taɓa ba su dama ba. Ko wannan abin ma ishe ya zame musu a rayuwar sun cewa ba su isa ba su ja da ikon Allah ba.
ishara
Ubangiji duk abin da zai faru sai da ikon Ubangiji yake faru. Don haka ba su da iko da za su lalata tattalin arzikin wata ƙasa, ƙasa mai ‘yancin kanta wacce ta ƙi ta zama kamar karensu, kamar da sauran ƙasashen Larabawa suka zama. To ita yanzu gashi tattalin arzikinta, ko in ce economy ɗinta, yana cikin mugun hatsari, wanda in dai har ba su saita yanayin tafiyar da al'amuransu ba, kamar musamman ma a harkar foreign policy da geopolitics, in dai ba su canza tsare-tsarensu ba, gaskiya generation na gaba da za a haifa ba za su san irin illar da wannan ƙunzumarin bashin da ake bin ta ba zai bi ta. Kuma wannan bashishikan da ake bin ta ba wa'insu ƙasashe ne, wa'insu ƙasashe ne tsiraiku, ƙananan ƙasashe ne wanda masu dama fi su economy su ne suke bin ta. Yawanci Japan ne, Belgium, a China ma tana bin su kuɗi sosai, tiriliyoyin kuɗaɗe ma ina tunani ma, da Japan da Belgium da su ina ne har da German, duk suna bin gwamnatin Amurka kuɗaɗe. Amma Amurka sai ta dinga ciyo bashi ta dinga biyan su na interest ɗin. Kamar kai ne kana bin mutum tiriliyan 1, to duk shekara a ce na baka interest na biliyan 100 ma alal misali, ai za ka haƙura. Kai, biliyan 100 da yayi a ce interest, kamar duk irin yana baka kamar biliyan 10 haka duk shekara akan interest, dan kada ka sa shi ya baka wannan kuɗin gabaki ɗaya, za ka iya jurewa. Saboda ka san tiriliyan 1 ba abin da ba ta ishe ka, wannan tai ma yawa har ƙarshen rayuwa za ka iya jira ka dinga karɓar da biliyan 10 har ta ishe ka ka cigaba da sabgogin rayuwa. To kamar haka ne, tana ɗiban kuɗaɗenta ta ciyo bashi a dan ta rage wannan kuɗin ruwan nan da yake ƙaruwa, tana biyan waɗannan ƙasashe da suke bin ta kuɗi. Gaskiya halin da Amurka za ta shiga nan gaban ba ta canza tafiyar ta ba, hali ne mafi muni wanda ba a taɓa yin kowace ƙasa da shiga ba, don kaf duniya babu wanda ya kai su cin bashi da 'yan Amurka. Kai, 'yan Amurka sun fi kowa cin bashi, kuma ita kanta gwamnatin babu wata gwamnati da ya kai ta cin bashi a idon duniya. Duk duniya kuma babu ƙasa da ake bin bashi kamar Amurka. Komai sun zo number one, haka ba su da ikon da su karya tattalin arzikin wata ƙasa.